Akwai wanda ya kira daga Lagos, ya ce akwai ɗan uwansa da ya je karatu a waje ya dawo. To sai ya samu aiki a Lagos, yana ta samun kuɗi yana turo 'yan uwansa. Mu'amala kam akwai ta. Duk kuɗin da ya samu albashi zai raba biyu ya turo danginsa da 'yan uwansa, ya ce a sassai abubuwan da ake buƙata. Shi kuma sai ga tunda yana da ɗan uwa bari ya kai masa ziyara inda yake, ya je ya sauke shi a cikin gidansa wani ɓangare. So da haka lokacin sallah shi ya fita masallaci ya sallah, bai ga ya biyo shi ba. Haka dai ya ta lura a kwana kusan 7 da ya a gurinsa cewa ba fa ya sallah biyar. Ƙarshe sai ya kira shi yake ce masa, wane ni da na ga kamar duk sallah da ake baka fito. Ya ce shi ya daina tuntuni. Ka daina me? Ya ce ya daina sallah. Kamar ya ka daina sallah? Ya ce ai shi gaba ɗaya Allah ma fa yana ga shi, yana ga kawai babu fa. Sai magana ta yi girma. Hankalinsa ya tashi, ya bugo min waya ya ce, malam ka ji halin da muka shiga, ga ɗan uwanmu ƙauye guda muka tashi, ya zo ya karatu, yana da ƙwaƙwalwa, yana da ilimi, aka samu aka fitar da shi waje, ya je ya karatu can ɗin ma suka so su ba shi aiki. Yana dawowa nan tun kafin ya dawo tura takardunsa aka ɗauke shi aiki. Yana samun kuɗi, gashi da kirki, duk yana raba mana ƙauyenmu, har ma mu ba ma danginsa ba ma, saboda rabin albashin nasa yana da yawa, amma duk wata rabi yake aika a ƙauyensu, ya ce a sai taki a raba mutane, a sai kaza, danginsa duk ya sa a rurrushe wasu gurare, amma shi baya zuwa, sai daɗe bai zo ba. To ashe ya fita musulunci ba a sani ba. Ba ma ya fita musulunci ba, bai ma shiga kowane addini ba. Ya ce da kiristanci da musulunci da buzanci, duk wani abu da za a ce ka yi a matsayin bauta, shi yana ga duk waɗannan kawai dabaru ne. To yanzu ya za a yi? Gashi kuma irin kirkin da yake musu, kuma ga inda ya samu kansa a ciki. Nace ku taya shi da addu'a. Do ba wata shara zan ce to shara ka baya. To ai yana ga ko ai zama da shi ko ya haɗa da shi a wancan kaɗa shi da waya, ni na da akwai Allah shi ya gaya min magana da ta ɓata mara ta hana ni bacci. Nace kawai addu'a tun ran gini tun ran zane. Saboda haka wannan zai wahala gaskiya, sai dai a taya shi da addu'a.